Zalla.
Kai! Taso. Sannu ka dai.
Dan Allah dan Annabi, kin ga dai halin da nake ciki a nan wallahi Hajiya. A taimaka min dan Allah dan Annabi a fitar da ni daga wannan bala'in da nake ciki. In ba a samu kuɗin nan ba wallahi Hajiya, ni yanzu ba kuɗin nan gare ni ba, wallahi kotu za su kai ni, kuma daga kotu shikenan wallahi gidan maza za a kai ni. Zaman wakafin nan wahala, wahala Hajiya.
Ɗan Asabe kenan. Amma kai ka fi sanin kowa, ka fi kowa sanin halin da ni nake ciki. Kai mai ba wani labari ne ma ɗan Asabe. Ni yanzu ina zan samu kuɗi wanda za a ce za a kawo nan saboda a biya duk irin hidindimu da wahalhalun da aka yi akan matsalar ta same ka.
Hajiya, wannan matsalar dai dama dai tsotsayi ne, ba a sa raina na yi abin nan ba, ban san ma zan yin ba.
Kakka manta fa kai ne kake kawo min kuɗin nan fa.
Eh, haka ne, haka ne, haka ne, haka ne Hajiya.
Ko? Ɗan Asabe? Idan ka kawo min kuɗi nake amfani da su a gida. To yanzu kwana nawa baka kawo kuɗin nan ba? To ina zan samu kuɗin da ka ce wai in ka kuɗi a biya kuɗin kaiwa da kawowa da aka dinga yi na harkar mota a cikin gidan nan?
Ni ina da kuɗi Hajiya.
Eh?
Ina da kuɗi.
Kana da kuɗi?
Eh.
La ilaha illallah. Lalle Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Dan Asabe?
Na'am.
Au daman kana da kuɗi, kullum kake maƙe min murya ka ce mun baka da kuɗi?
Wallahi ina da su Hajiya, a tambayi kwandasta na ya san inda nake ɓoye kuɗin. Da shago.
A wurin kwandaktan ka?
Eh, a gunsa.
A shago.
A shago nake ɓoye su.
Kake ɓoye kuɗin.
Eh, wallahi.
Har naira nawa gare ka?
Wallahi ai ba su da adadi. Suna da yawa.
Suna da yawa kuɗin?
Gaskiya ɗan Asabe baka da mutunci. Mutanen duniya abin tsoro. Ha?
To, yana wurin kwandastan ko?
Eh, je ya san inda kuɗin suke.
To.
Dan Allah ya ƙoƙari a zo a fitar da ni. Wallahi a fitar da ni. Wallahi tallahi malaria nake tsoro, sauro cizo na yake.
Ba wai zuwa ba ne ba na sani. Wallahi wasu abubuwa ne suke ɗan riƙe ni.
Haba yaya. Yanzu har akwai abubuwan da za su riƙe ka ka gagara zuwa ka ga masoyiyarka?
Wallahi babu.
Ba shi ka faɗa?
Kawai dai ke dai kin faɗa ne dai kawai, amma ke ma kin san ba haka ba ne.
A da daga na ji ringin waya, Allah Allah nake na je na ɗauka saboda na san kai ka kira ni. A yanzu ko har fargaban zuwan hakan nake yi.
Farida kenan. Ke ma kin san yayin ki yana son ki.
Na sani, amma ban san me yasa yake guduna ba.
Gudu kuma? To kin ga yanzu ma fa zuwa ne in sanar da ke cewar su mami za su turo na Laraba a kawo kayan laifi. Kuma na duba na ga lafiyar ki.
Ni dama na san da dalili da yasa ka zo yanzu ma.
Haka dai kika ce, amma in dai wannan dalilin ne, ai da sai in kira ki a waya in gaya miki ba sai na zo ba. Ko?
Kuma hakan ne fa.
Yawwa. To shikenan, ni dai yanzu ya kike, ya kuma bayan kewar juna da muka yi?
Kai ma kenan kana son ka san haka. To duk laifin wane ne? Ba duk laifin ka ba ne ba ka sa muka yi kewar juna?
Yawwa, ni akwai abin da nake son na tambaye ki. Wai me yasa ba kya son na je ƙofar gidanku sai dai ki dinga kani nan gurin?
Kar ka damu. Zan kai ka har kofan gida ma. Sai ka shiga ma ka gaishe da Umma. Daman kwana biyu tana ta tambaya ta kai. Ta zaci ma wani abu ne maka.
Yawwa, oke fa, amma kullum sai mu zo nan ƙofar gidan, ba mu je ƙofar gidan ku ba.
Ya haƙuri za mu je.
Daman wannan ne yasa na zo gare ka. Nake so ka taimake mu kamar yadda Allah ya taimake ka.
To Hajara, kin san dai halin rayuwa yadda take. A halin yanzu yadda kika zo da wannan matsala taki, to Wannan kuɗi ba ni da halin da zan iya baki. Magana gaskiya. Kin gane? Wannan rayuwa halin da ake ciki. Idan ka ga halin da kake ciki ma, in ka hango na wani, sai ka ga naka wato shafar mai ne ma akan na wani. To, amma dai ba na ƙudurin cewa zan iya samun wani abun ba da wani ɓata lokaci ba.
Kawu, ka taimaka kawu, ka rufa mana asiri kamar yadda Allah ya taimaka ya rufa maka asiri.
Haba Hajara, ai maganar in taimaka miki ma bata taso ba. Yayin nan na wanda yake mijinki ne, Allah ya masa rasuwa. Ke matar yayana ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan yarinya da ke ganin ta kuma ai ya ce gare ni. Inda da halin da zan taimaka miki, Hajara ai da na yi.
Haka ne kawu, gaskiya ka faɗa, amma dai a duba.
Kai, Hajara kenan. To yanzu maganar makarantar wannan yarinya tun da yanzu gashi ba ku da ƙarfi ba halin yi. Dama mai taimakawar gashi Allah ya karɓi ransa. To ya kika gani za ku ci gaba da makarantar wannan yarinya ne ko kuwa?
Kawu, shekarar ƙarshe fa take a makarantar nan fa, kuma sannan sai ta haƙura? Haba kawu, haba. Ba mu san fa irin tanadin da Allah yi mata ba a rayuwarta da ma rayuwar wasu gaba ɗaya.
To Hajara da zaki faɗa haka? Abubuwan da suka zama dole ai shi za a yi shi. Makarantar nan dole ce sai ta yi? Tun da ba ku da ƙarfin yi, ki haƙura da makarantar nan mana. Me yasa yake haka ne?
Haba, haba kawu. Ai da za ta dakata da karatunta. Ai wannan tun a baya ne. Sai da yarinya ta zo shekarar ƙarshe sannan aje ta dakata? Haba.
To da yake maganar wannan inda ta faɗi ma a jarabawar ƙarshe ɗin, to me marabar dan da faɗa?
To ai bata faɗin ba. Sai a bari idan ta faɗin tukuna sai a yi maganar hakan. To bari ka jima. Matuƙar ina raye, Farida sai ta yi karatu, insha Allahu.
Shikenan, ni dai shawara ta guda ɗaya ne. A mai da hankali akan auren nan nata. In ya so daga baya sai mu ga me ya kamata mu yi. To kin gani idan ya zamana ta shiga ɗakinta, mijinta in ya ga dama ya mai da hankali ta koma karatun nan. Amma duk wannan wahala da yake haƙelo ne ba wani abu zaki iya yi akai. Wahala ce kawai kina ɗora kanki nauyi ta ba gaira ba dalili.
To kana ji? Daman na sanar da ku ne domin kada ku ce ban ɗauke ku a bakin komai ba. Amma na tabbatar tuntuni cewar babu abin da za ku iya yi a kai. Malam ya yi muku tsakani da Allah ya mutu, amma ku kun kasa yi wa ahalinsa.
Hajara, yanzu ki kalli ido na ki gaya min wannan magana. Ni kike gaya wannan maganar na Hajara?
Ka yi haƙuri. Fushi da linzami mara harshe ba sa haɗuwa wuri ɗaya. Na kasa riƙe maganar da ke zuciyata. Domin na tabbatar inda kai Allah ya karɓi ranka. Ina mai tabbatar maka da cewar Malam zai lura da ahalinka gaba ɗaya.
Alal haƙiƙa Hajara, ban taɓa tsammanin zaki haka ba. Lallai na tabbatar cewa wannan rashin mutuncin naki ya fito fili ƙiri-ƙiri kuma ni kike gaya wannan.
Dama da yawan mutane suna ɗaukar gaskiya a irin wannan matsayin, don haka ni ba zan damu ba, kai ma idan ka ɗauka. Dama kula da hakkin Farida a kanka yake da ma waɗansu waɗanda suke makusantanka. Amma ba komai. Wata rana za ku yi mamaki da irin ɗaukakar da Allah zai wa Farida, insha Allahu.
Ah, yau ai da kin san zaki iya ma me na ɓata lokacin ki zo gare ni. Ai da sai ki je ki yi abin ki can babu wani abin tashin hankali a ciki.
To na barka lafiya.
Oh.
Kai, wannan rayuwa, wannan rayuwa. Ni na rasa ma me nake ciki wallahi. Gaba ɗaya kaina ya ɗaure.
Da haka Umma ban so aka karɓi motar nan daga hannun ɗan Asabe ba. Da yanzu kin ga motar nan tana hannun shi ba za mu zo mu ringa wannan wahalar ba.
Yaro man kaza, Allah sarki Farida. Yanzu in ban karɓe motar nan ba, Kina so kenan mu zama ba mu ga tsuntsu ba mu ga tarko. Barin mota hannun ɗan Asabe, ai kuma gaba ɗaya wata rasa motar zami. Ai hakan da na yi na yi mana dabara kenan.
To yanzu ya muke ciki kenan?
Wani abin haushi ma, Farida. Wai kawunki kirikiri. Kawunki. Na je na same shi. Wai sai cewa yi wai a'a a'a, wai ki bar karatun ma.
Kai?
Kawai ai miki aure ki bar karatu.
Kawu ne faɗa haka da bakin shi?
Ni da shi in gaya miki na je gidan shi. Wai mu bar tunda ba mu da halin biyan kuɗin makarantar mu bari. Ma'ana yana nuna mun a fakaice cewar karfan ɗora mai nauyin biyan kuɗin karatun makarantar ki kenan yake ne.
Gaskiya ban ji daɗin hakan ba.
Wannan zamani idan baka da shi sai dai addu'a. Wallahi tallahi kowa ta kai ta kai ike. Kowa tashi ta fishe shi ake a wannan zamanin. Babu mai taimakon wani, bare a taimaka wa talaka. In harkar biki ce a yi ta yi mun umma, amma yanzu a ce a taimaka maka fi sabilillahi babu. Shi isa da yawa mutane musamman mata ake shiga wani hali. Ki ga mace na bara wallahi, ko ki ga mace na maula ko da goyo ko ita kaɗai, ki ga yarinya kyakkyawa matashiya ana karewa a bara. Kuma a irin wannan yawon maular ko barar a irin tafi mutane ke kai kansa halaka.
Sai yanzu ya za a yi umma? Ko yanzu mu yi haƙuri mu koma gida mai addu'a Ubangiji Allah ya fito mana da hanyar da za mu samu.
Haka ne, to da tun farko ma haka kika faɗa. Da na ji daɗi da abin da aka ce Allah magana ta ƙare Farida. Allah nan da muka roƙa ba zai taɓar da mu ba. Allah ya ga zuciyarmu, Allah da zuciya yake amfani. Ina son ki karatu Farida. Ina son ki zama wata a gaba da izinin Allah. Karatun addini kina yi da na boko gaba ɗaya. Da zamani ne izo sai da haka. Allah ya rabbi ya samawati ya Allah. Ubangiji mahaliccin kowa mahaliccin komai. Ya kafi ya shafi ya alimi ya azizi ya gaffar ya Allah ya rahmani ya rahim ya arhamar rahimina. Allah kaga halin da muke ciki sakamakon mutuwar mai gidanmu. Sakamakon mutuwar mai gidana. Allah mun shiga wani hali. Dangin miji duk sun ki taimakawa. Dangina sun ki taimaka mana. Allah ka bullo mana hanyar da ba za mu kaucewa addininka ba, ba za mu kaucewa shari'a ba ya Allah. Allah ka ba mu hanyar da za mu nemi na kanmu. Albarkar Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ni ko da sauran din maman Umaira ki je ki aiki mana.
Umma ba sai
Ai gurin sai da abincin maman Umaira. Ko in tare na sai da abincin.
Ina ga ta daina.
To ki je ki Umairan wanka man da ki mata aikatau a gida. To ya fa ai neman ɗari da kwabo ne. Aikatau din ma neman kuɗi ne. Ya ki sa girman kai aka bana sa ki sa girman kai aka.
Ana ta fito. Allah ya ƙoƙarta.
Umma,
Allah ya ba mu sa'a, na'am.
yanzu wa kwandasta ɗin naki?
Kwandakta na ban samu ba yanzu tukuna, amma ina neman a taskar Allah.
Ko in je in ɗauko mayafina sai mu tafi tare.
Asha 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 asha. Haba haba haba. Kada in sake jin irin wannan a maganar a bakinki. Da hankalinki makamanciyar irin wannan maganar ma ban yadda ta tsaya a cikin kwakwalwarki ba. Kin ji ni ko? Yawwa. A yanzu haka iliminki ya fi komai muhimmanci. Ki tsaya ki ji da karatunki. Ni abin da na fita na je na rarumo na rarumo a harkar sana'an nan da shi za a zo a rufa wa juna asiri ni da ke da harkar karatunki. Ina ke ina bi na ki kwandakta. Kina ji na ko? Saboda haka ki mai da hankali akan ilimi. Ilimi shine gatan kowa, amma inda hali na addini da na zamani ilimin gaba ɗayansa. Muka san me zaki zama wata rana a rayuwarki? Yarinya ce fake, ni ta ta ƙare. Shikenan mu rauke akan a yawo a ranar ni da ke?
Umma ki yi haƙuri, insha Allahu ba zan ƙara faɗa miki haka.
Yawwa, ki gyara gida in fita in nemo insha Allahu, sannan lokacin makaranta yayi ki tafi makarantarki. Sai na dawo.
Mu jin taka ne.
Yi min addu'a tukuna.
To Allah ya kai ki lafiya, Allah ya dada ke lafiya.
Amin ya rabbil alamin.
Allah ya tsare.
Amin, Allah ya miki albarka ke ma.
Amin.
A gyara gidan kan dawo.
Mhm.
Hajiya.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki assalamu.
Ina yini?
Lafiya lau. Yawwa, zo nan matso nan kina ɗariya akai.
Da Allah Hajiya.
Eh.
So nake da Allah ki taimaka min da kuɗi, ina son in sayi abinci.
Haba, haba yarinya, haba yarinya. Yarinya kyakkyawa da ke kamar ki haka. Ki zo kina bara saboda Allah da Annabi. Bara kamar ki bata cancance da ke ba. Saboda a haka in kika ce zaki bara, yadda kike da ɗanyen ƙuruciyar nan taki, ina mai tabbata miki cewa sai ta isar da ke ta kai ki ga inda mutuncinki zaki lalata mutuncinki wallahi.
Wallahi Hajiya, ba yanda zan yi ne, kaddara ce. Banda haka ba abin da zai sa ni zubar da wannan mutuncin nawa. Wallahi Hajiya, yau inda zan samu abin da zan yi, ba zan yi bara ba.
To, haka ne kin yi magana ke ma kuma. Wato rashin abin yi shi yasa ki bara. Rashin sana'ar yi ta sa ki bara. To shikenan. In Allah ya yarda zan baki sana'ar da zaki yi ki ci da kanki, ki ci da wani naki ma idan Allah ya kai mu. Amma kin san irin sana'ar da zaki yi kuwa?
Hajiya, bana buƙatan sanin kowace irin sana'a ce, kowace iri ce zan yi, in dai har ta halak ce zan yi ta kome wahalanta.
To shikenan. To in dai haka ne kuwa kin yi wa kanki gata. Kin kuma kin taimaka ki kanki da kanki ba tare da shawarar kowa ba. To shikenan, zo mu je ki ga inda na aje motata. Eh, zo mu je.
To Hajiya, na gode. Ni da iyayena mutanen ƙauyen Kagara ne da ke jihar Naija. Mu biyu kaɗai iyayenmu suka haifa, da ɗan uwana mai suna Aminu. Mahaifina attajirin gaske ne kuma ya shahara, wanda shahararsa ta karaɗe duka duniya. Ta inda kowa yake mana kallon mun samu daular duniya. Muna cikin wannan rayuwa ta jin daɗi, Allah ya karɓi ran mahaifinmu. Bayan rasuwan mahaifinmu na wani ɗan lokaci, mahaifiyarmu ta nemi a bata gadon mahaifinmu. Tun daga wannan lokacin bata sake gane hankalinta ba. Bata sake kasancewa cikin hankali ba.
Amina, ban gane me kike nufi ba.
Tun sanda ta furta tana son gadon mahaifinmu, Tun daga wannan lokacin ta haukace, ba irin maganin da ba mu nema ba. Amma abin ya ci tira. Ta ɗauki lokaci mai tsawo muga ta samu lafiya, amma daga ƙarshe Allah ya yi ikonsa ya karɓi abinsa. Bayan rasuwar mahaifiyarmu, yayana ya so ya ƙara maganan gadon nan. Na roƙe shi Allah Annabi domin ya haƙura, domin ba na son shi ma na rasa shi. Da ƙyar ya haƙura, wanda haka shine dalilin da ya sa muka dawo Kano da zama. Bayan mun dawo Kano da zama, yayana shi yake kula da ni da kome na rayuwata. Inda shi ma ya haɗu da wata ƙaddara ta sanadiyyan wani ƙurji da ya fito masa. Inda muka dinga fama sakamakon ci masa ƙafa da yake yi. Haka muka yi ta fama don mu nema masa magani, muga ya warke. Daga ƙarshe abin da muka mallaka ya ƙare.
Yi haƙuri Amina. Yi haƙuri ki daina kuka.
Wannan dalilin ya sa muke bara. Nake bara don mu samu abin da za mu ci ni da yayana. Babu irin wahalan da ban sha ba don na samu aiki, amma Allah bai nufa ba sai yanzu.
Allah sarki, lalle kin ga rayuwa.
Haka Allah ya so, in ya so sai ya yaye mana.
Amina, insha Allahu wahala ki ta zo ƙarshe.
Allah ya sa, Allah ya sa.
Amina, yanzu lokacin sallah yayi. Mu samu mu sauka mu samu waje sai mu yi sallah. Idan muka yi sallah sai mu samu abinci mu siya mu ci. Idan muka ci abinci muka ƙoshi. Kin fahimce ni? Akwai darduma a bayan sallah, a bayan mota nan, ta can.
To, to, to,
Sai ki ɗauko mana. Idan muka yi sallah muka ci abinci, sai kuma mu tafi tasha. Sai mu je can sai ki kira mana fasinja. Kin zama kwandasta daga yau.
to Hajjaji, bari in ɗauko.
Kin samu aiki, insha Allahu.
Na gode, na gode.
Amma ki riƙe amana Amina.
Ba matsala, Allah ya yarda.
Eh, ina da zafi, amma ina da kirki.
Ba matsala, bari in to.
Eh, ki laƙanci halayyata. Eh, ina da zafi. Shi yasa ai kika gani za ki ga mai jama'a ci, za ki ga baban Umaira da maman Umaira duka ba matsala. Yawwa, ki riƙe dai amana.
Ba matsala Hajiya.
Eh, na ɗauke ki kamar ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya. Kar ki ci amana ta.
Ba zan ci ba Hajiya.
To za ku ki ji daɗi a rayuwa. In Allah za ki arziki sanadina.
Na gode. Na gode.
Insha Allahu.
Bari in ɗauko maki da.
Yawwa mu je. Yawwa.
Iye mata zalla, mata zalla.
Sabon titi Mandawari Rijiyar Zaki Kabuga hadda yi direct. Sabon titi Hajiya ina zuwa.
To, ni da za ni da yi ga motar da yi can kuwa, na ga ta shuɗiya.
Sabon titi Mandawari Gwale, sabon titi.
Yawwa ga wasan.
Gwale.
Barani, a'a, ga wani sabon salo mace ce ma take kiran mutane.
Hajiya, kamar fa babu fasinja a fa ba fasinja. Hajiya ina zuwa sabon titi man.
Ga na da yi, ga na da yi, ga na da yi.
Ah. Fito, fito.
Da yi za ni kin ce har da yi dare.
Kai baka ga me aka rubuta a motar ba? Baka ga me aka rubuta a motar ba?
To, ai ni ba a rabu ba boko yaƙi da jahilci ne malamin mu kuma in ya rubuta mana a baro Allah take ta zo gaban mu ta tsaya ta ce ni ce a kin ga ba zan iya wannan karatun ba.
Baka ga an sa mata zalla ba? Kaga ga motar maza zalla can. Wannan mata ne zalla.
Au, au kuna nan ana ke
A ƙara gaba. Hajjaju ina zuwa? Zo mu je. Taho taho.
Kai Wannan mota ta mata ce zalla.
Fito, ba za ka shiga motar nan ba fa.
Akwai wani wanda ya isa ya ce wai an ware motar maza daban, motar mata
Ba za ka shiga
Haba haba haba, me yake faruwa ne?
daban.
Me yasa haka ne? Da tsufan ka riƙe, ka riƙe tsufan ka da Allah. Haba da Allah.
Mota fa aka ce ta haya ce, na zo ne ma in shiga za a kai ni dai.
To amma an gaya maka wannan mota ta mata zalla ce ko?
Me laifi na? Ni ban taba jin inda aka yi irin wannan ba, har ƙasashen waje ba a haka. Mace ta tuka mota ta ɗebi fasinja. Wannan sabon salo ne, gemu a kafaɗa.
To nan ba za ka shiga ba, kar ka raina mana hankali gaskiya, ka ji ko?
Yo, akwai ma masu renin hankali irin ku mata.
Au.
Kaka ƙara zagin mace, kaka ƙara zagin mace, domin ku mazan nan da an yi abu sai ku ce wai mace ce, mace
Duk duniya.
Muka zo nema, eh lalle.
ce.
Oh. To abin da nake so da kai.
Hajjaju, ina zuwa? Zo mu je.
Na fahimci cewar kai kana so ka rena wa mata hankali ko?
Eh,
To kar ka san cewar mace na da daraja, mace na da kima, mace na da neman yancin kanta. Kuma mace uwa ce, mace mata ce ta aure a cikin gidanta, mace kanwa ce, mace kuma ya ce, kuma na san gidanku akwai wannan.
Akwai.
Kar ka rena ma mata hankali, kar ka rena mana hankali.
To ni dai
Yawwa.
Hajjaju, a bar wannan zancen tunda dai arziki kuka zo nema. Kawai a
ni sarin tsiya nake, ga ɗan buhun da nake saro ta.
To ba za ka shiga ba, haka ake?
Tsiya nake sara. Kar ku gaya min maganar banza.
Mata zalla ne wannan motar, ba za ka shiga ba.
A'a, kai, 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 Hajjaju, bar shi, bar shi, bar shi.
Ta. Lahi da Dan me zan fashi?
A'a, arziki kuka zo nema.
Wallahi ba zai shiga ba. Ina yan hizba ne su zo nan gurin ko yan sanda a
Za ka yi dobul ɗin kuɗi?
Iya?
kira mana. Ba za ka shiga ba.
Yan hizba.
Ko me zai kara ba za, wallahi ta mata zalla ce.
A ya ɗan ƙara wani abu.
Malam fita gargarin gafara can da Allah gafara.
Ai kar ku yi min korar kare mana.
Gafara. To a ce kuma na tura tsoho ba, a ce na tura tsoho.
Ai dan ba tsohon ki ne, ban tsohon ki ne ke mar haka.
Eh, wa ya ce ka shiga dole?
Ke min ɗiban karan mahaukaci yake watsar da ni.
Ah, to an ce ka tafi ka ce dole sai ka shiga. Hajiya, kira mana fasinja.
Wannan diyan da aka yi, diyan da aka ke kin yi balda.
Sabon titi.
Da ganin kin yi tabargaza.
Kira mana fasinja mu tallamanta da shi.
Ina zuwa Hajjaju, taho, taho mu tafi, ka aje kan nan kawo.
Kira mana fasinja. Kira mana wasu.
Ina miko, zo mu je sabon titi.
Ƙarshen ta ma renan Hassan Giggs sai kin yi bal.
Dai.
Mandawari, Gwale, Gwale Hajiya, daga nan ma Gwale, ka aje kan kawo.
Eh, ko ma me yake ka? Ina jin rigima banza. Mun zo yau mun shiga.
A ka riƙe maki, shiga, shiga.
Mandawari, sabon titi da yi, hagwar zo.
Shiga, har gwarzo, ku shiga, ku shiga.
Sabon titi da yi hagwar zo.
Ka aje kan ai.
Hajiya tafiya ne!
A'a, kawo mana.
Hajiya tafiya ne!
Ku shiga, ku shiga.
Ga wasu mata can, kwano mata tana.
Ku shiga, ina zuwa Gwale, Gwale, Gwale Hajiya, Gwale, shiga.
Sabon titi Mandawari, Gwale, asibiti, hadayi.
Gwale, yawwa. Yawwa.
Ke hajiya ga wasu can da kaya.
Gwale.
Kin ga ta hotu, kira su, kira su.
Ina suke? Taho mu je. Hajjaju, zo mu je.
Komai na duniya ai da mata ke, amma su sun ware sun ce zalla ne, babu maza a ciki kawai mata ne.
Iso.
Waye, waye, waye.
Yawa. Sabon titi, hadayi a shiga, a shiga.
Ya. Nawa, tsaya, nawa nawa?
Nawa nawa me?
Eh, ba dada.
Bai fi ba ₦100 ne.
Ina za ki je? A'a, ni ba ni da kuɗi ne, a maleji zan zauna.
Shiga, zo ki shiga, shiga da ita.
Shiga, shiga, shiga. Ke da ke nake?
Banda rigima mata zalla ne mu nan.
Mata zalla. Mu je. Kai, kai ki taka ni ma. Kai ki taka ni. Sabon jakulo. Ba kya gani ne? Eh, ba kya gani ne? Ni kwa ke gani daram. To kina ta tattaka mutane.
Ke mai sabon titi 50 ne kuɗi.
Yawa, 50 50.
Sabon titi 50.
Wani bai shiga gidanka ba? Hajiya, ai za mu iya tafiya a haka. Zo mu je Gwale, Gwale.
To kira su da Allah min mu je haka.
A'a, mu je gaba.
Ma samu wasu a
Gwale, Gwale Hajiya. Sabon titi Mandawari, ina zuwa? Zo mu je.
Babu maza a ciki kawai mata ne, ko budurwa ko bazawara zalla, mata zalla. Mata ikon Allah ne.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.